Kasha, Kasha, nan bayan ka za ku buɗe allowances kawai a tafi. Nan bayan ka aiki, daga nan inda aka aiki kawai a ja baya. In ka
Nuna guje faɗa, faɗa ne faɗa can gaba ne. Allah ka
Kasha, za, ka ku zuwa kuma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah abin godiya ala kulli halin. Wato dai an ce wuyar lokaci a saka shi, duk nisan zango da zaran fa an sa lokaci an fara ƙidaya shi, to lallai lokacin nan zai zo ya wuce, sai dai in mai jiran lokacin bai yi haƙuri ba. Kamar yadda muke ta muku albishir musamman a cikin wannan tasha tamu na ɗaurin auren Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da yarinya mai suna Haulatu Aminu Ishaq, wadda ta zo na ɗaya a gasar Alkur'ani mai tsarki a faɗin Najeriya, 'yar asalin jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Gusau. Da yawa daga cikin ku wasu sukan ce malam ya fito ya ƙaryata batun nan, duk da mun nusar da ku cewa wannan batu gaskiya ne kuma malam ba ƙaryata ya ba, face ya ɗan yi ƙorafi ne akan waɗanda suka ɗau hotonta yayin da ake mata kwalliya da kuma bidiyo suna yaɗawa a kafafen sada zumunta. Amma har dalilansa ya zayyana na dalilin da ya sa zai auri wannan baiwar Allah. To fa an ce rana ba ta ƙarya sai da uwar ɗiya ta ji kunya. Yau dai kamar yadda muka alƙawarta muku za mu kawo muku yadda ta kaya, duk da kasancewar mun kawo muku ba kan lokaci ba, amma fa bayan sallar Juma'a a masallacin Juma'an nan ta Sheikh Abubakar Gumi aka ɗaura auren malam misalin ƙarfe 1:15, shi da amaryarsa wato Hafiza ko kuma ce Kwana, wato dai Haulatu Aminu Ishaq, wanda dai yanzu za mu iya cewa ta zama matar malam Halak Malak. Manya-manyan malamai dai sun samu halartar wannan ɗaurin aure na ɗan uwansu shehun malamin. Kazalika an samu halartar sarakuna, manya-manyan masu riƙe da makaman siyasa da dai manya-manyan ƙasa duk sun halarci wannan ɗaurin aure wanda aka gabatar tsakanin wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ko ba komi ga shehun malamin nan da rawani da kuma kaya wato blue, wanda ya sha aiki mai ruwan toka-toka. Hakika wannan ranar farin ciki ce kuma ranar da ya kamata a gode wa Allah ne. Duba da cewa ranar da Allah ya ƙara ɗaga linkafar wato sayyada ne zuwa ga wani mataki na auren shahararren malami kuma fitacce ba iya Najeriya ba, Afirka baki ɗaya da ma duniya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Da yawa daga cikin al'umma wasu sukan yi mana comment wato a section na comment ɗinmu da batun cewa kaza kaza, wasu suna gani tamkar labari ne na ƙanzon kurege. Amma abin da mutane suka gaza fahimta shine ya kamata ku ringa duba da tashoshin da suke kawo muku labarai sahihai, waɗanda sai sun tabbatar da sahihancin labarin suke wanzar da shi gare ku. Ba kowane tasha ba ne a YouTube channel yake kawo abubuwan da ba su da kan gado kuma babu hanyar bincike. Ba burinmu muke kawo muku abin da za ku aiwatar ko kuma ku ɗauka ku yaɗa shi a gaba wanda ba shi da tushe ba. Idan kuka bibiye mu daga farko har ƙarshe, sai dai ala kuskure wala Allah kasancewar ɗan adam tara yake bai cika goma ba, kuma ɗan adam dai ajizi ne. Muna iya kuskure wajen kawo wani labari wala Allah da binciken shi bai zurfafa ba, wanda ƙarshe mu ma dole sai mun samu abin dogaro muke yaɗa shi. Daga bisani idan muka samu bayanin da ya ci karo da abin da muka yi, muna ƙara yin bidiyo na biyu domin goge wancan batu ko kuma mu goge bidiyon ƙungurungun daga cikin tashar mu. Wannan ɗabi'ar mu ce, da yawa mukan kawo labarai idan muka ga an samu akasi ko kuma an samu wani bayani da ya danne wanda muka kawo, to muna ƙoƙarin sake bidiyo mu ba da lokacinmu domin wayar da al'umma cewa labarin da muka kawo na farko fa akwai ɗan saɓani ko kuma ɗan tuntuɓe a ciki, ga kuma madadinsa. Wannan ya kamata mutane su shaide mu da haka, sannan su yi mana adalci kan irin wannan al'amari. Daga ƙarshen wannan bidiyon, kafin mu tattare wannan rikodin ɗin da muke yi, wato dai ɗan gwagwarmaya Muhammad Lawan Gusau, wato mai rajin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya, musamman a fannin yankin Arewa, Ya turo mana da saƙo shi ma na kai tsaye cewa a taya malam murna, yana kuma taya malam farin cikin samun 'yar asalin jiharsu, wato kuma 'ya a gurinsu, da fatan Allah ya ba su zaman lafiya kamar yadda ya faɗa a cikin saƙon